Sashen Hausa na muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da wannan lokaci. Muhammad Hafiz Baballe tare da Baba Yakubu Makeri muke farin cikin sake kasancewa da ku yau Laraba, 19 ga watan Janairu na shekarar 2022. A cikin shirin namu ne za ku ji cewa Majalisar Dokokin Najeriya ta yi gyara a sabuwar dokar zaɓe kamar yadda shugaba Muhammadu Buhari ya nema. A ƙasar Ghana kuma, 'yan ƙasar na ci gaba da mayar da martani bayan da ƙasar ta fice daga gasar cin kofin nahiyar Afirka da ake bugawa a ƙasar Kamaru. Kamar kowace ranar Laraba, yau ma Hassan Umar Tambuwal na tafa da rahoto na musamman. Bayan nan kuma muna tafa da labaran wasanni daga Ghana. To amma kafin nan, ga Baba Yakubu da labaran duniya.
Assalamu alaikum jama'a, ga cikakkun labaran duniya, mai karantawa Baba Yakubu Makeri. Amurka ta gargaɗi ƙasar Rasha cewa ita da ƙawayenta za su mai da martani da ƙarfi da kuma azama game da ci gaba da Rasha ke yi na neman kai harin soja akan ƙasar Ukraine. Amma tana fatan Moscow za ta bi hanyar diplomasiya wurin warware rikicin, kamar yadda sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya shaida wa Muryar Amurka a birnin Kiev yau Laraba. Mun ba da zaɓi ga Rasha wanda ke fili tsakanin bin hanyar tattaunawa da diplomasiya a gefe guda, ko kuma hanyar tashin hankali da ke da mummunan tasiri shi kuma a gefe guda. Blinken yana faɗa a wata hira da ya da shugaban sashen gabashin Turai na Muryar Amurka. Tun da farko, a wani taron manema labarai na haɗin gwiwa tare da ministan harkokin wajen Ukraine Dmytro Kuleba, Blinken ya ce Rasha ta ƙara ƙaimi wurin yin barazana. Kana ta ƙara kusan sojoji 100,000 a kan iyakarta da Ukraine, wanda zai iya ninka adadin na baya, in ji Blinken, wanda ya ƙara da cewa kayan aiki da Amurka ke baiwa Ukraine na ci gaba da gudana tare da ƙarin wasu a cikin makonni masu zuwa. A yau Laraba, wani babban jami'in ma'aikatan harkokin wajen Amurka ya faɗa wa manema labarai cewa White House ta amince da bada dala miliyan 200 domin sayan kayan yaƙi ta taimaka wa Ukraine. Babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya kyautata zaton cewa za a samu damar fara magance yaƙin da aka kwashe sama da shekara guda ana gwabzawa a arewacin Habasha, lamarin da ya jefa miliyoyin mutane cikin tsananin yunwa. A wata sanarwa, Guterres ya faɗa a yau Laraba cewa ya yi magana da tsohon shugaban ƙasar Najeriya Olusegun Obasanjo, wanda ke zama babban wakilin Ƙungiyar Tarayyar Afirka ta AU a yankin Ƙuryar Afirka. Ƙungiyar ta AU ita ce ke shiga tsakani a yaƙin na Habasha. Kana Obasanjo yana kai komo tsakanin ɓangarorin tun lokacin da aka bashi wannan aikin a cikin watan Agusta, yana ƙoƙarin ganin an tsagaita wuta. Obasanjo ya min bayani game da ƙoƙarin da gwamnatin Habasha da kuma ɓangaren ƙungiyar 'yan tawayen Tigray suke yi domin kai ga sasanta wannan mummunan yaƙi, inda ya kyautata zato yanzu akwai dama sosai ga lalubo bakin zaren ta hanyar siyasa da kuma diplomasiya, a cewar sanarwar. A ranar 24 ga watan Disamba, gwamnatin tarayyar Habasha ta sanar cewa sojojinta za su dakata daga matsayinsu, yayin da sojojin yankin Tigray suka ce sun janye sojojinsu daga yankunan Amhara da Afar da ke makwabtaka da ita, kana za su koma Tigray. Shugaban na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce Obasanjo ya yi masa karin haske akan ziyararsa ta baya zuwa Addis Ababa, babban birnin Habasha, da kuma Mekele, babban birnin yankin Tigray. Labaran na zuwa muku ne daga nan Sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. A yau Laraba an saki wani ɗan raji mai zaman kansa a Hong Kong, Edward Leung, daga gidan yari bayan ya shafe shekaru 4 na hukuncin da aka yanke masa akan shiga zanga-zanga a shekarar 2016. Ɗan rajin mai shekaru 30 a duniya ya kafe a shafinsa na Facebook cewa an sake shi daga gidan yarin Shakpe kafin sanyin safiya, kane yanzu yana gida tare da iyalansa. Bayan shekaru 4, ina farin ciki da wannan lokaci mai muhimmanci na sake saduwa da iyalaina domin sake fara rayuwar da muka saba da ita, a cewar wani saƙon da ya rubuta yayin da yake godiya ga magoya bayansa game da damuwa da kuma ƙauna da suka nuna masa. Ɗaruruwan masu rajin kafa demokuraɗiyya ne aka yanke musu hukunci, kana aka ɗaure su a gidan yari a Hong Kong ƙarƙashin dokar da ta haramta maye gurbi da yi wa ƙasa zagon ƙasa da ta'addanci da kuma haɗin baki da ƙasashen waje. A ƙarshe, a jajibirin cikarsa shekara guda akan karagar mulki, shugaban Amurka Joe Biden zai yi taron manema labarai a yau Laraba a fadar White House tare da wasu muhimman ajandarsa guda biyu da suka ci tura a majalisar dokoki da kuma annobar coronavirus da ke ci gaba da barna a cikin gida da waje.
Taron manema labaran na farko da shugaba Biden zai yi a shekarar 2022 na zuwa ne a lokacin da ake gudanar da kuri'an jin ra'ayi game da salon mulkinsa da yake ƙara yin ƙasa tun bayan da ya janye sojojin Amurka daga Afghanistan mai tattare da matsaloli a Satumban bara. Amincewa da salon mulkinsa bai wuce kashi 40 cikin 100 ba, inda a makon da ya gabata ma jami'ar Quinnipiac ta fitar da kashi 33 cikin 100 na amincewa da gwamnatinsa mafi rauni da ya samu. Karancin amincewa da shugabancinsa ya ƙara tsananta ne sakamakon yadda mutane ke kallon yadda ya tunkari yaƙi da annobar coronavirus wanda ke kan gab da shiga shekara ta uku, duk da ƙaimi da gwamnatinsa ta ƙara wurin gangamin ba da rigakafi. Masana kiwon lafiyar jama'a sun caccaki gwamnati game da gazawarta wurin gano bullar nau'ukan cutar na Delta da Omicron da kuma gazawarta wurin ƙara yawan gwaje-gwajen COVID-19.
A gaida Baba Yakubu Makeri da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma za mu buɗe taskar rahotanninmu. Majalisar Dokokin Najeriya ta yi gyara a sabuwar dokar zaɓe kamar yadda shugaba Muhammadu Buhari ya nema, sai dai an ɗan samu bambanci a gyaran da Majalisar Wakilai ta yi, inda bata sa batun ɗan takarar sulhu ko consensus ba, amma masu fashin baki a harkokin siyasa sun ce haka siyasa ta gada. Daga Abuja, wakilin Madina Dauda na ɗauke da ƙarin bayani a wannan rahoton da ta aiko mana.
Majalisar ta kori shawarar da suka ɗauka a baya da ke cewa dole ne jam'iyyu su gudanar da zaɓen fidda gwani kai tsaye wajen zaɓen 'yan tarar mukamai, kuma wannan shine hujjar da shugaba Muhammadu Buhari ya ba da a matsayin dalilinsa na ƙin sa hannu a dokar a baya. Majalisar Dattawa ta amince cewa jam'iyyu na iya fidda 'yan takararsu kai tsaye ko kuma yarjejeniya ko kuma 'yar tinke a matsayin tsarin tantance 'yan takararsu, kamar yadda shugaban kwamitin kula da harkokin zaɓe a majalisar dattawa, Kabiru Ibrahim Gaya, ya yi ƙarin haske.
Wannan gyaran da aka kawo na president mun yarda da shi, kuma mun gyara abin za mu iya gyarawa. Mun kuma ƙoƙarin za mu zauna da majalisar tarayya a ga cewa abin da suka kawo da namu ya zama ɗaya. Inda bambanci to za mu samu kwamiti ta da nan da aka kafa wanda sanar leader yake jagoranci, mu zauna da yan house da sanar sai mu agree muke wannan, kuma to zance ya kare, ba za ka samu wani sabon bambanci ba, sai dai mu jira shugaban kasa ya sa hannu akan dokar insha Allah.
To yanzu dai an kare dai an amince kuma da 'yan delegates kenan daga ƙarshe ko?
Eh, mun amince da 'yan delegate din da kuma ma direct primary, indirect din jam'iyya da kuma kato bayan kato. Jam'iyya inda duk ta ga dama wannan tsari guda uku za ta yi, ko ta yi kato bayan kato ko kuma ta yi indirect din kamar yadda aka saba yi. Saboda kare ga mai shiga rijiya.
To sai dai a majalisar wakilai an ɗan samu bambanci domin sun yi gyaran cewa jam'iyyu na iya fidda 'yan takararsu a ta hanyoyi biyu ne kawai, wato ta 'yar tinke ko kuma kai tsaye, amma babu batun yarjejeniya. Ɗan majalisar wakilai Sada Soli Jibiya ya yi ƙarin bayani.
Yanda dokan mu ta ce, idan aka tura ma shugaban ƙasa doka, ƙorafin da ya yi ita ce majalisa da ta diba. Ƙorafin da shugaban ƙasa ya yi da ya rubuta ma majalisa takardar da aka karanta a dandalin majalisa, shugaban ƙasa ya roƙi majalisa ta diba yadda za ta ƙara gyara dokar zaɓe na cewa a sa ko ƙato bayan ƙato da kuma na delegate. Abin da aka rubuta mana kenan. Saboda haka ba mu yi na wanda za a ce mashi consensus ko yarjejeniya cewa wani zai yi ko wani ba zai yi ba.
Amma ƙwararre mai sharhi a harkar siyasa kuma malami a jami'ar Abuja, Dr. Faruk Bibi Faruk, ya ce matakin da majalisa ta ɗauka ya yi daidai.
Saboda haka wannan shawarar tashi da suka ɗauka shawara ce mai kyau, su cire su tabbatar da dokar zaɓe a yanda take, sannan kuma su koma su ce wa jam'iyyu dole sai an yi hukunci akan wani irin tsari za a bi kafin abu wannan tsarin a jam'iyya. Saboda haka sai jam'iyya ta yi taro na masu zartar da hukunci a kanta, an ɗauki hukunci an ce wannan zaɓen a rubuce gashi an yi shi, za mu yi shi na tinke ko kuma za mu yi shi na delegate ko kuma za mu yi shi na consensus.
A yanzu dai kwamitin daidaito zai zama na musamman akan gyara da majalisar ta yi kafin a sake aikawa shugaban ƙasa da dokar domin ya sa hannu. Madina Dauda, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A gaida Madina Dauda, za mu rufe taskar rahotannin namu a Ghana, inda wasu 'yan ƙasar ke ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu bayan da tawagar ƙwallon kafar ƙasar Black Star ta fice daga gasar cin kofin nahiyar Afirka da ake bugawa a ƙasar Kamaru.
Ga rahoton da wakilin Hamza Adam ya aiko mana.
An ci gana 1-0, kana ka bar faɗi ya isa. 4 minutes dai aka ci mu. Kuna da gwado kuna ta kwalisan banza. Taki suke yi ga gaske su kowa ya ci su kowa.
Damuwar da wasu al'umman Ghana sun ka ayyana kenan a daidai lokacin da Comoros ta zura kwallonta na farko a ragar tawagar Ghana Black Stars minti 4 kacal da fara wasan. Kyaftin ɗin tawagar Andre Dede Ayew an yi waje da shi biyo bayan alƙalin wasan ya basa jan kati. Wani mutum da an ka tattaru ana kallon karawar Ghana Black Stars da Comoros a bakin shagonsa a nan birnin Kumasi ya sauya tashar akwatin talbishinsa yayin da aka isa hutun rabin lokaci.
Me yasa ne ka katse gaba ɗaya?
Eh, abin da ya sa ne sake station na bolin da suke bugan na bai da kyau. Muna gan kamar bata kuɗi muka yi ta yi. Abin yana da bayan shi yasa na sake station.
Comoros, wanda karon farko kenan ta fara buga gasan cin kofin nahiyar Afirka, ta kara na biyu kafin daga bisani Ghana ta farke kwallaye biyun. Cikin minti na 85 ne Ahmad Mugni ya kara na uku. Hakan dai ya tabbatar ba da wata shakka ba cewa Ghana tuni ta yi waje a karawar rukunin C a karon farko tun bayan shekarar 2006. Al'umma da dama ba su ji daɗin sakamakon ba, inda wasu suka buƙaci da a rutsar da hukumar ƙwallon ƙafa ta GFA a Ghana tare da sallaman kociyar tawagar Ghana Black Stars. Kazalika wasu ma suka ɗora alhakin matsalan tawagar Ghana Black Stars bisa alaƙanta wasan ƙwallo da ake yi da siyasa a Ghana.
So the whole Black Star team should be dissolved. Coach a kore shi, GFA, the management committee of Black Star a kore su, a yi new, a sace komi. Kaba abin da ya faru 2002 da muka je Cup of Nation, da muka flop and dissolve komi ne muka start afresh.
Sosai sosai. But na red card da ya zo cikin la ina kamar hutu don ina kishin kasa na sosai, amma yau wanda ya ci mu ne na ce kan ba da yu da coach, don coach bai ci ya sake Fatawu ba. Fatawu ke muna komi yau, don shi na ga yana buga shot on target ne yana.
Bolin Ghana ya zama siyasa. An doki siyasa ne aka sa ma bolin football. Ya sa football na ya ruguje. Sannan kuma da majority kuɗin da aka ce da doki ba players nan. Kagan ka duba tun farko, siyasan farko da ake ba da wani bonus kaɗan, an ce a bar bayarwa kaza. To yanzu an juya abin, wani bonus, wani menene da aka buga da yawan ganna. So ya bari kamar yanzu inda NPP na nan ya son bolin nan, ya NPP su win, ya NDC ba su ba. In NDC na NDC kuma su ba son kuma samun NPP ga ball na wani ya win. So majority wanda ba su son a win ball nan sun fi yawa. So muna son GFA manyan nan duka da shi kocin ga zuku ne, kocin nan ya kamata a koren shi.
Ma Maryam mai Indomie ta ce rashin nasarar tawagar Ghana Black Stars fa ta yi tasiri sosai a harkar kasuwancinta.
Ina sayar da Indomie the same. To ni dai gaskiya inda aka ci Ghana nan bai min daɗi ba sam, don gari ya yi shiru. Yadda muke tsammani mun samu nasara, kuma gaba ɗaya kuma muka ji wai an ci Ghana. Gashi mu ma muna sana'a, waje ya yi shiru ya bari mu da kanmu ma ba mu ji daɗin abin ba. Ya kamata a duba a sasanta yadda yake. In kuma kowace ne za a nemi a sake, ya kamata a sake muna mu ma ya so Ghana kwanan gade Ghana ba su ƙoƙari ko na kaɗan. Ya kamata mu ma mu je gaba. Sai ka ga waje ya yi shiru, abincin ya saura, amma kaga inda an ci an fito ne da yanzu aka abincin ma bai isa, sai gashi gari ya yi shiru, ga kuma abincin muna zaune hakan.
Hamza Adam, sashen Hausa na Muryar Amurka, Kumasi, Ghana.
A gaida Hamza Adam, yanzu kuma ga Hassan Umar Tambuwal da rahoto na musamman.
Tun shekaru masu yawa Fulani makiyaya ke kiwon dabbobinsu a kudu maso yammacin Najeriya. Na tattauna da wasu makiyaya a jihar Oyo a game da sana'ar kiyo.
Sarkin Fulani Abubakar Gizo na Atisbo Local Government na nan Tede, jihar Oyo.
Yaya batun kiwon dabbobi ke tafiya a nan kudu maso yammacin Najeriya, musamman a jihar Oyo?
To, a misali jihar Oyo nan inda muke Atisbo Local Government, to ba mu da wani matsala game da kiwo, muna zanne lafiya da manomanmu. Ban ji dai wani matsala ya tashi nan tsakanin nan na Atisbo Local Government.
Kana nufin ko kiwon rani ko kiwon damana ba ku da wata matsala da ku da manoma?
To, duk shekara dai ba mu sami matsala, kasan rani yakan iya kawo abubuwa da yawa. Yanzu mai yiwuwa ban san ranin nan da muke ciki yadda zai ƙare, amma dai a yanzu muna zaune lafiya, ba mu da wani matsala daga ciki.
Wannan batun kiwo, wasu na ganin cewa ya daɗe ana takon saƙa tsakanin makiyaya da manoma. Me za ka ce a game da wannan?
Kamar wani irin takon saƙo ciki?
Wato wani bi ana ɗan samun ɗan matsala ta ɓanna da su makiyaya zuwa cikin gonaki. Wani bi kuma ana samun su wato manoma.
Su sanya ma dabbobi guba su ci su mutu. Me za ka ce a game da wannan?
Akwai abun da zan ce game da wannan. Don game da ɓanna yanzu ya koma ma mu Fulani aka fi yi maɓanna. Dalili na ce haka, shanunka zai je ya taɓa kaɗan kuɗin da gonan nan bai yi. To in an kama ka, abun da za ka biya ba ƙarami ba ne. Akwai wannan. Na sa guba kuma wani ɓangare duka suna sa. To amma dai wani wuri duka akwai sauƙi, amma akwai masu sawa cikin nan a Turbo Local Government. Akwai su guda guda. Don ko ni kaina bara maganin na hanyar kashe mani sanuwa 11 ni kaina nan da ni.
A sunana Alhaji Ibrahim Abubakar Jijji, chairman na Miyetti Allah na Oyo State.
Ya hulɗar ku take tsakanin makiyaya da manoma a wannan jiha ta Oyo?
To gaskiya in na ce ma ba matsala, ban faɗi gaskiya ba. Akwai matsala. Don babu abun da ya zama matsala, shanu dai ba mota ba ne. Ya kamata yadda aka samu gadon nan da aka iske na gwamnati ta ɗauki hurumin da za ta yi ma shanu burtoli, su bi burtoli, mashaya a hishe ta kamar yadda aka sani. Saboda in an ka hidda burtoli aka hidda mashaya, wata fitina tsakanin manomi da makiyayi za ta yi dama. Abin da yake kawo matsala wani lokaci, shanu suna kan titi ba inda za su raƙe, gona ne gehen gabas da yamma, kuma dole sai sun raƙe in mota ta biyo ko kuma mutane sun biyo. Suna raƙe a cikin gona za su shiga, sun shiga kenan ba jin yare, akwai ƙarancin jin yare. Shikenan mamakin kai tambaya mi ya shigar da shanu ko mi ya waƙe su, babu, an samu matsala kenan. Kaga detail din farkon matsala kenan wajen ɓangaren manomi da makiyayi. Na biyu, a isko shanu suna kiyo gehen gona ba su shiga ba, a yi musu kuwa su waƙe su je su yi ɓanna. Kaga kamata a dibi wanda ya waƙe waɗannan shanu, hukunci shi ya fara kamu kami a biɗo mai shanu. Na uku, kabilan Benin Republic da aka ɗauko aka kawo cikin ƙasar Najeriya suna noma fiye da ƴan ƙasar Najeriya. Kuma aka ɗauki har wasunsu suna da makamai, ceya su banga suke ko kuma sun riƙe makamai. Wannan ba daidai ba ne, saboda mu muna zuwa Bene, musamman ni yanzu ina da shanu a Bene, kuma ba wani wanda aka ba vigilante ko guda ɗan Najeriya. Su ma ya kamata yadda suke da dokar su can, mu ma gwamnatin Najeriya ta ɗauki dokan nan ta hana musu riƙa makami, kuma sannan ba ta hannunta musu ƙasar mu Najeriya sama suke mukkalin ta, ɗan Bene ya zama yana da mukkalin ƙasar Najeriya ba bisa izini ba, bai yi daidai ba.
To kamar waɗannan matsaloli da ka lissafa, kun taɓa kai ƙara ga hukuma?
Eh, gwargwadon hali muna kai ƙara, don ni insha Allahu akan game da burtoli da mashaya da kuma magana yan Benin Popiliki, an sha a yi taro in faɗa a rediyo, in faɗa a jarida, gwargwadon ciya dai don Allah a nemi mafita, don wannan abu yana cikin abin da ke damuwan mutanen Najeriya ko kuma Oyo State da nike shugabanci a kanta. Ya kamata kuma gwamnati ta dubi waɗannan abubuwan. Insha Allah idan gwamnati ta ɗauki mataki ga magana ciya burtoli, mashaya, yan Benin Popiliki da suke zuwa kasan nan masu waƙe dukiyoyin mutane ba bisa wani sayar laihi ba, da za a samu sauƙin fitina tsakanin makiyayi da manomi.
Kuma kana ganin wannan shine mafita?
Insha Allah wannan in dai an ɗauki mataki aka kai ga burtuli da mashaya da kuma tabbatar da cewa yan Benin Popiliki sun daina ɗaukar doka, domin kaga ana kashe ma mutum guda saniya 20 bai ɗauki matakin doka a hannun shi ba. Ke magana an kashe min shanu a garin nan kowa ya sani, amma ban karɓi ko naira ba, kuma na bar ma Allah da masu ƙasa da suka roƙe suka ce yin hankuri, na hankuri. So kaga wannan abu ya kamata gwamnati ta gane cewa mu 'yan Najeriya ne, muna da hakke a gwamnati din, muna da hakke. Sannan bai kamata ba a ce gwamnati ba ta kiran mu shawara abin da za a yi ma makiyayi, ba daidai ba ne. Mu muka san hakkin makiyaya, don mu makiyaya ne, mu muke da hakki a kansu, mu kuma Allah jarabta da shugabancin su. Ya kamata gwamnati ta ja mu kusa, ta tambayi mu miye makiyaya suke so, mu gaya mata. Idan muka gaya mata, ita kuma ta yi ƙoƙari, duk da ayyukan suna da yawa, gwamnati na ƙoƙari, amma ta tsara yin ƙoƙarin ya fi wanda take yi. Domin haka muke kiran hankalin gwamnati ya dawo, kada a ba Musa aikin jom, ba zai taɓa yi ba.
Sunana Alhaji Salihu Lake. Miyetti Allah Chairman Fide Atisbo Local Government Youth Leader Oyo State Miyetti Allah.
Akwai zargin cewa ana ba ƙananan yare shanu da yawa suna zuwa kiwo da su, shi yake sa ana samun ɓarna cikin gonaki. Me za ka ce?
Abin da zan ce a kai, dole mu sa yara su koyi gado. Amma babu yaron da za a zo a tinkari gargen shanun da suka fi ƙarfin shi a bashi ya bi. Yaro na baya, babba na gaba. Saboda me? Saboda gado ne. Idan ba koya ma yaro gado ba, idan ya girma.
Aikin me zai kama?
Masu wannan ra'ayi suna cewa yaro kamar ɗan shekara 12, 13, 14 har 15 sai a bashi kamar saniya 50, 30, 40. Ba ka ganin cewa sun yi mishi yawa wajen ya kare su ga su shiga barna ko su farma titin motoci?
Yaro mai shekara 14, shekara 15, ana samu ma manya guda biyu yake tare da su. Shi yaron ana na ana koya mai aiki, ana tare da manya. Ko ma in sha Oyo State gaba ɗaya, ina gani dai gona inda aka taba gona ko ishen rogo guda aka taba, idan wanda ya taba bai biya ba, dan uwansa ya biya. Amma mu dukiyan mu, asarorin da ake mana, sha dukiyan da ake kashe mana, babu wanda aka taba biya ma dukiyarsa ₦5 ko guda babu.
Yanzu duk shanun nan da aka samu guba irin magungunan nan suna ci suna mutuwa, wasu a kashe 10, wasu a kashe 20, wasu a kashe 30, ba a biyan kudiya?
A Oyo State ban taba ji ba, kuma babu wanda aka taba biya ba.
An taba kama wanda ya yi wannan ɗanyen aiki?
Ana kamawa, idan aka kama aka wajen hukuma sai su mai da maganan ma abin wasa.
Sunana Alhaji Hassan. Binda ka damun mu tsakanin mu da mutanen ƙasa, akwai waɗanda ka so a zanna lafiya, akwai waɗanda ba zo a zanna lafiya. Tsakanin Yorubawa da mu Fulani, akwai masu a zanna lafiya, akwai waɗanda ba zo a zanna lafiya.
To yi mana bayani.
Abinda abba ne, su dai Yorubawa a ɗiyan ƙasan wani ko daji bai sani ba. Yan baƙi ne mutanen Benin su ka zuwa a zanna, an ba su daji suna noma, suna zamne, su gaba Hulatani daji su kashe, su samu shanu su sa magani su kashe, baka da hali masu su magana duk.
To ɓanna hun kai musu koko yaya?
Banna akan dai sun zamna ga ƙasa, sun san ƙasar mu kamar bata da babu ɓannar da muka yi musu. In mu yi musu ɓanna, suna da ƙaramar hukuma a sarkin su zo su gwada.
Hassan Umar Tambuwal, Muryar Amurka daga Ibadan a Najeriya.
A gaida Hassan Umar Tambuwal, kafin mu je ga shirinmu na gaba, mu shakata da wannan faifai.
S Loba ɗauke da saƙo ga al'ummar Najeriya.
Nigeria, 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 babbar ƙasa, ku zo ni kishin ƙasar mu, Nigeria.
Salam salam sallama nake gare ku al'ummar ƙasa ta Najeriya, musulmai, kiristan, mu haɗa kai mu daina nuna wariya, mu kalli kanmu yan uwan jini don mu samu ci gaban ƙasar mu ai Najeriya. Da kai da ke da ku da ni, sai mu ɗan tsaya mu waiwaya, shin ya aka yi aka samu sunan ƙasar mu ai Najeriya? Tabbas an wahalta, an jigata kafin samun 'yancin ƙasar mu ai Najeriya, don haka kar mu yi wasa a kassara ta. Yan uwa fa kunjiya, mu sa mu auni mu auna kaf a dukkanin ƙasashe na duniya, gare mu wai akwai ƙasar da shin tazarci ai Najeriya? Babu, babu kai wallahi, mu da Najeriya muke ta yin tutiya.
Nigeria, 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 babbar ƙasa, ku zo ni kishin ƙasar mu, Nigeria.
Muna da arzikin ƙasa a Najeriya, muna da arzikin mutane a Najeriya, akwai yawan jihohi a Najeriya, ƙabilu daban-daban a Najeriya, sana'o'i kala-kala a Najeriya. Muna da haziƙan matasa a Najeriya, cikin dare har da ma safiya. Ya Ubangiji Allahu sarki ɗaya, roƙo muke ka sa mu dace gaba ɗaya, ka yalwata ka ɗaukaka ƙasar mu a Najeriya.
Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Wasanni a taƙaice.
Gasar cin kofin nahiyar Afirka, ƙasar Ghana ce ta zama ƙasa ta huɗu da aka sallame ta daga gasan a ranar Talata, yayin da ta sha kashi da ci 3-2 a hannun Comoros. Wasu magoya bayan Black Stars sun nuna rashin jin daɗin su kamar haka.
To lalle kan Black Stars sun ɓata mana rai, so mun daɗe mu ga irin ɓacin rai irin wannan, a ce a yi tournament gaba ɗaya point ɗaya na ba Black Star ba ne wannan.
Ai Black Star gaskiya ba su yi ƙoƙari ba san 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 yadda muka san Black Star ba ka muka gan shi ba. Wato yaushe za mu tashi kamar yadda muka tashi na 82 zuwa yaushe kuma? Eh, don Allah duba a gyara mana team, gaskiya Black Star ba su yi ƙoƙari ba wallahi.
Shi kuwa coach Abubakar mai daban-daban a fadama bayani ya yi man dalla-dalla na irin matsaloli da kocin ɗin Ghana Black Stars da 'yan wasan sake da shi a wannan gasa, kuma shine abin da ya naƙasa Ghana Black Stars ɗin.
Football yanzu ya wuce suna. Football ana buga shi ne da determination. In ka duba ƙasashen da ke buga Nations Cup bana, Kamar su Senegal da su Algeria, duka suna da matsala wajen good results. Coach mu da farko yana da matsala. Game management is na da very poor. Bai iya read game ya gane ga yadda ya kamata ya sakiya a lokaci kaza. Sa'annan kuma wasu 'yan wasan mu ba su niyan su buga ball ba. Sa in ya gane haka nan da ya tanye mu yau ya sake selection, especially wajen right back wajen Yadom problem ne. Sannan attacking options kuma akwai abin da ake ce shi depth in football. Idan za mu je mu ci goal, sai ka ga mutum guda cikin mutum fudu baya cin goal haka nan. Isa ana ganin wasu matsalolin da muke da shi kenan yasa muke samun goal.
Ma'aikatar minista da ke kula da wasannin motsa jiki ta buƙaci saduwa da hukumar ƙwallon kafar Ghana dangane da rashin taɓuka abun ƙwarai da Black Stars ta yi a gasan cin kofin nahiyar Afirka na shekara ta 2021. Wani jawabi da ministan wasannin Mustapha Yusuf ya sa hannu yau Laraba ya ce an shirya yin taron a ranar Juma'a, kuma za a tattauna akan abin yi don sake farfado da Black Stars, musamman wa wasannin da ke gabanta. Ƙasar Ghana ta yi waje a gasan ta Afirka ba tare da ta yi nasara ko ɗaya ba. Wannan shine rawa mafi muni da Ghana ta taka a tarihin gasar. Gangaminta ya kawo ƙarshe da ci 3-2 a hannun Comoros, wacce farkon shigar ta gasar kenan. Yan Afirka ta Kudu sun fito kwansu da kwarkwatansu don nuna farin cikinsu da kwaf ɗaya da aka yi wa Ghana daga gasan cin kofin nahiyar Afirka ɓangaren nahiyoyi, farkon lokaci cikin shekaru 16. Suna masu ikirarin cewar kakanninsu sun yi tofin alatsi ne akan ƙasar ta Afirka ta Yamma. Ƙasar Ghana dai ba ta da goyin baya Afirka ta Kudu a dalilin galabar da ta samu a gurbin shiga gasan wadda ta samu akan Bafana Bafanan ɗin ta Afirka ta Kudu, wadda aka samu rudani a kansa. A dai gasar na cin kofi na nahiyar Afirka da ke gudana yanzu haka ƙasar Kamaru, ƙananan ƙasashe irin su Gambia, Saliyo, Comoros, Cape Verde da makamantan suna ba da mamaki. Redwanullah Muktar Abbas, sashen Hausa na Muryar Amurka, Accra, Ghana.
To a gaida Ridwan Abbas, yanzu kuma sai labarai a taƙaice.
To baban la taƙaice, Amurka ta gargaɗi ƙasar Rasha cewa ita da kawayenta za su mai da martani da ƙarfi da kuma azama game da ci gaba da Rasha ke yi na neman kai harin soja akan ƙasar Ukraine. Amma tana fatan Moscow za ta bi hanyar diplomasiya wurin warware rikicin, kamar yadda sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya shaida wa Muryar Amurka a birnin Kiev yau Laraba. Mun ba da zaɓi ga Rasha wadda ke fili tsakanin bin hanyar tattaunawa da diplomasiya a gefe guda, ko kuma hanyar tashin hankali da ke da mummunan tasiri shi kuma a gefe guda. Blinken yana faɗa a wata hira da ya da shugaban sashen gabashin Turai na Muryar Amurka. Babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya kyautata zaton cewa za a samu damar fara magance yaƙin da aka kwashe sama da shekara guda ana gwabzawa a arewacin Habasha, lamarin da ya jefa miliyoyin mutane cikin tsananin yunwa. A wata sanarwa, Guterres ya faɗa a yau Laraba cewa ya yi magana da tsohon shugaban ƙasar Najeriya Olusegun Obasanjo, wanda ke zama babban wakilin ƙungiyar tarayyar Afirka ta AU a yankin kuryar Afirka. Ƙungiyar ta AU ita ce ke shiga tsakani a yaƙin na Habasha. Kana Obasanjo yana kai komo tsakanin ɓangarorin tun lokacin da aka bashi wannan aikin a cikin watan Agusta, yana ƙoƙarin ganin an tsagaita wuta. A ƙarshe, a yau Laraba an saki wani ɗan raji mai zaman kansa a Hong Kong, Edward Leung, daga gidan yari bayan ya shafe shekaru 4 na hukuncin da aka yanke masa akan shiga zanga-zanga a shekarar 2016. Ɗan rajin mai shekaru 30 a duniya ya kafe a shafinsa na Facebook cewa an sake shi daga gidan yarin Shakpe kafin sanyin safiya, kane yanzu yana gida tare da iyalansa.
To ma sauraro, baki ɗaya abin da ya sauka kenan a cikin jerin shirin namu na yau, sai kuma gobe da safe idan Allah ya kai mu za ku jo sa abokan aikinmu da wani sabon shirin da misalin ƙarfe 6 na safe agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wato ƙarfe 5 kenan agogon GMT da Ghana. Yanzu a madadin Baba Yakubu Makeri da ya taya na gabatar da shirin, da Daniel Brown da ya ba da umarni, da ma injiniyan mu na yanzu Muhammad Hafiz Baballe, da na shirya kuma na gabatar nake cewa ku huta lafiya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.